Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin karatunmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda ku sani, sunana Abdulrashid Muhammad Talamiz, darakta na Talamiz Learning and Information Center, masu koyar da turanci da sauran ilimi na zamani. Yawwa, bayan dogon lokaci da muka ɗauka, to yanzu insha Allah mun dawo. Kamar yadda muka ce, duk ranar Lahadi da ƙarfe 7 za mu dinga sakin bidiyo. To duk ranar Lahadi insha Allah za mu dinga sakin bidiyo domin a dinga samu ana karuwa. Mu burinmu shine kowa a ce ya iya wannan yare saboda muhimmancinsa a yau da kullum, turanci kenan. To a za mu ɗora daga verbs to be ɗinmu da muke yi. So za a ci gaba, verbs to be and WH questions. Verbs to be and WH questions. Wannan alamar da ko gani, wannan alamar kamar an yi S, yauwa, aka yi haka ko aka yi S haka, ana nufin and. Yauwa, wato da hada magana ake yi. Yauwa, and da ya take da wannan abar kenan a turanci haka, and. Yauwa, to verbs to be and WH questions. WH, WH questions. Questions shine tambaya kenan, tambayoyi. To akwai tambayoyi a turanci da suka fara da WH. Da WH ake fara tambayoyin. Kowace tambaya, kowanne tambaya farkonta ya fara da WH. Su wannan jinsin rukunin tambayoyi kenan da suke da fara da WH. To nan za mu duba ga common WH questions. Common WH questions. Common WH questions, wato WH question da aka fi amfani da su a yau da gobe. Yawa, wayanda aka fi amfani da su suna da yawa, sun fi guda huɗu, amma mun kawo guda huɗu wayanda za mu yi amfani da su a wannan karatu namu. Yawa, number one shine what. What. What ma'ana what, menene, menene, menene ko meye, ga Hausa na rubuta. Yawa, what. Number two muna da who. Who. Who, aka ce who shine waye, waye, waye a Hausance kenan. Number three muna da why. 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 Why shine me yasa, me yasa, me yasa, me dalili kenan ko. Number four, na huɗu, where. Where. Where yana nufin a ina, a ina, tambaya ce, a ina. Dukkanin sun an yi amfani ni da tambaya, za a sa alamar tambaya daga ƙarshe. Yauwa, za a sa alamar wannan kenan, question mark, saboda tambaya ce, alamar tambaya kenan. To duka wayannan guda hudun, 1, 2, 3, 4, za a ga sun fara, dukansu sun fara da me? Da W da H. Da haka sai ake ce musu WH questions. Muka duba da what, number one, sai kuma me? Shi ma wannan gashi W ga H ga O, who kenan, who, who. Sai kuma W ga H ga Y, shi kuma ana kiransa da me? Why, why. Na ƙarshe muka amfani da shi shine W ga H ga E ga R ga E, where, where, where. Wannan inda na ce a ina, a ina. To kada a manta da karatunmu na baya, verbs to be da muka yi, verbs to be. To ga verb to be nan na fito da su. Yawa, wanda bai ga darasinmu na baya ba sai ya je duba episode 2 kenan, verbs to be. So na farko muna da I am. I am, I am, I am, I, ni ko. I am ma'ana ni ina, ko a ce ni na kayi wani abu. Misali da ce I am cooking, ina girki.
Mata kenan. I am laughing, ina dariya. I am speaking, yanzu me nake magana nake. I am speaking, ina magana. So I am, ni kenan. An san I ni. I am, ni, sai ina wani abu, ko baka ba? Number two, muna da he is. He is, he is, shi namiji yake wannan. Shi yana wani abu kenan. In zan ce shi wani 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 namiji ne, inda namiji ne sai in ce he ko he is. In bacci yake misali, in ce he is sleeping, yana bacci. Yawwa. Number three, she is. She is, she is, ma'ana ita kenan ko? In zan yi magana da mace, she is sleeping, tana bacci. She is, yawwa, she is washing, washing, tana mai wanki. She is. So number four, muna da it is. It is, it is. Na ce it ana amfani da shi ga abu mara rai ko kuma dabba, wani lokacin jariri ma ana iya ce mai it. To, number five, you are. You are, you are, kai, ina tare da kai, ina magana ka, yauwa, ko ina magana ki. You, you, kai ko ke. Number six, we are. We are, we, mu kenan, daga biyu zuwa sama. We, mu. We, mu. Number seven, na bakwai, they are. They are, they are, su, muna magana su, su ma daga biyu zuwa sama. Yauwa, they are, su. Wayannan wato wakilan suna ne wayannan: I, he, she, it, you, we, they, ko pronoun ne. Yauwa, duk za a zo a duba su kai ɗaya, amma yanzu muna kan verbs to be ɗinmu. Yauwa, yadda za a fara haɗa turanci, a fara turanci. To, da wayannan abubuwan za mu yi amfani. Muka ce verb to be ne da me and WH question, shine darasinmu na yau. Wato za mu haɗa verb to be da WH question. Ta yaya za mu haɗa su su ba da ma'ana, su ba da tambayar ta fito? To, shi za mu duba a wannan lokaci insha Allah. Ku biyo mu. To, a wajen haɗa verbs to be da WH questions akwai dokoki guda biyu waɗanda za mu bi. Rules. Yauwa, na rubuta rules, na sa rules, ma'ana dokoki ko ƙa'idoji ko sharuɗa. Rules, rules. Term A, dokar farko kenan. Na ce change the order. Change the order. Change the order, ma'ana me? Ka canja tsarin, ka ɗan shirya su. Ba su bi muke so mu shirya, mu ɗan ci hargitsa su, ta gaba ta dawo baya, ta baya ta dawo gaba. Misali, muna da number one, aka ce I am. I am, a nan I ne, I ne a farko, sai am ko? To, za mu juya shi koma me? Am I? Am I? Am I? Number two, he is. He is. He is. To, za mu juya shi koma me? Is he? Is he? Is he? Mun canje. Number three, she is. She is. She is. Za mu juya shi koma me? Is she? Is she? Tam. Number four, muna da it is. It is. Ita ma za mu juya ta ta koma is it? Is it? Is it? To, number five, na biyar, muna da you are. You are. You are. Za mu juya ta da kuma me? Are you? Are you? Are you? Ina fatan dai kuna tare da ni. Yau ana fahimta. Duk wanda bai gane ba fa ya tuntuɓa. Yau akwai damar yin bayani. Ga lambar waya nan. Ko kuma comment section a ƙasa a rubuta tambayoyin da za mu za a amsa mutum. So a muna da number 6, na shida, we are. We are, za mu juya ya koma mai are ɗin da dawo farko, we ta dawo ƙarshe. Are we? Are we? Are we? Number 7, na bakwai, they are. They are.
Za mu juya, za su koma are they, are they, are they. To, wannan shine dokan farko. Za mu fara juya su kenan. Yawa, wato be verbs ɗinmu za mu jujjuya su tare da pronoun ɗin kenan ko? Sai a su jujjuya. To, wannan ita ce dokar farko. Yawa, fata an fahimta. Ya fi komai sauƙi kawai a ce ta gaba ta dawo baya, ta baya ta dawo gaba. Ya fi komai sauƙi. To, wannan shine dokanmu ta farko. Za mu je zuwa doka ta biyu. To, sai doka ta biyu, rule number 2 B, wato ta biyu muka ce add a WH question at the beginning. Add a WH question at the beginning, wato ku saka WH question ɗaya daga cikin guda huɗu da muka kawo ko wani daban, ku saka shi a farkon abin da muka sauya, sauyin da muka yi. Bayan mun yi na gaba ya dawo baya, to sai mu zo kuma farkon su, sai mu saka ɗaya daga cikin WH question. Number one, ga misali nan, mun je mun ɗauko wannan what, ga ta nan mun ɗauko what a ciki ta farko kenan. Mun ɗauko what, wato mene ko menene. So an san da muka juya shi farko, number one ɗinmu ya koma am I, am I. To, am I ɗin nan sai mu sa what a farko, sai kuma me? What am I, what am I, what am I, what am I, what am I? Wato misali, what an san mene, ni me, ni me, what am I? Yawwa, ma'ana irin ni me kenan. Number two is he ɗinmu, sai mu kawo what mu saka a farko, sai zama me? What is he? What is he? What is he? What is he? Shi menene? Yawwa, muna iya ƙara wani abu haka, misali, what is he, sai a sa doing, misali me yake yi? In muka zo muka saka doing a nan, muka cire question mark ɗin nan, muka ƙara shi, muka cire wannan, muka sa doing, mun ɗauko aiki kenan ko verb. What is he doing? Wato me yake yi? Duka nan muna iya bi mu ƙara wasu abubuwa ya ƙara tsayi. Yauwa. So number 3, na uku, is she, is she, sai muka ɗauko what muka sa, ya zama what is she? What is she? Ita me, menene ko me take? What is she? Ita me, ita mene? Number 4, na huɗu, is it ɗinmu, is it, sai muka samu what, ya zama what is it? What is it? Me shi abun? What is it? Menene, menene shi abun kenan. Number 5, na biyar, are you, are you ɗin sai muka ɗauki what muka sa mata, muka sa ya koma what are you? What are you? Me muka sa doing, what are you doing? Me kake yi? Me kake aikatawa? Number 6, na shida, are we, sai mu ɗauki what mu saka ya koma me? What are we? What are we? Yau we na ce mu go ciki na. Number 7, are they? Are they? Are they ɗin sai muka sa what, sai kuma me? What are they? What are they? What are they? To, wannan shine mun yi amfani da what. What ko? What ma'ana me, mene ko? What ma'ana mene. To, yanzu nan muna iya amfani da, za mu je mu amfani da na biyu, wato who. Shi ma sai mu maimakon mu sa what sai mu sa who kawai. Tam a b mun ɗauko who, question na who, ma'ana waye ko? Who, waye. To, number one, am I ɗin muka sa who a farko zai zama me? Who am I? Who am I? Ni waye? Who am I? Ni waye ko ni wace misali. Number two, is he? Is he ɗin mu muka sa who zai koma who is he? Who is he? Waye shi? Who is he? Waye shi? Number three, Na uku, is she? Is she? Sai mu sa who a farko ya koma who is she? Who is she? Ita wace? Ita wace? Number four, na huɗu, is it? Is it? Sai mu sa who ya zama who is it? Who is it? Wannan abu ne. Number five, are you? Are you ɗinmu in muka sa mata, in muka sa who sai zama me? Who are you? Who are you? Kai waye ko? Who are you? Kai waye ko ke wace? Number six, na shida, are we? Are we ɗinmu sai mu ɗauki who mu sa farko, sai koma who are we? Who are we? Mu suwaye? Mu suwaye? Number seven, are they? Are they? Are they ɗinmu sai mu sa who sai zama who are they? Who are they? Who are they? Wato su suwaye? Su suwaye? Ban san su ba. Who are they? Su suwaye ko? Su suwaye? Su suwaye? To wannan shine mun yi amfani da who kenan yawa wajen me yin tambaya. Ɗaya daga cikin me WH questions. Kada manta fa, wanda bai subscribe ba idan da subscribe. Yau idan da wani subscribe, domin shine zai sa mun sa bidiyo ya gani kuma idan na ƙararrawa. Yawwa, idan da ƙararrawar sanarwa da muna sawa za a yi alerting ɗin mutum zai ga cewa an saka bidiyo kenan. Yawwa, dan na subscribe. Yawwa, da wannan makaranta ce. Yawwa, makaranta ce mai zaman kanta yadda kowa zai zo ka dinga kallo a bidiyo, kana kallo kamar malami a gaban ka yana koyar da kai, kuma kana da damar yin tambaya. Yawwa, ta who kenan. Sai C, muka je muka ɗauko why. Why, me yasa? Muna neman dalili, me yasa? Why, me yasa? So number one, am I ɗinmu sai mu sa mata why a farko ya koma me? Why am I? Why am I? Me yasa nake? Sai a ƙarasa abu. Yawwa, za a ƙarasa turanci. Yawwa, me yasa nake? Why am I? Kaza kaza. Misali, why am I crying? Wai me ma yasa nake kuka ne? Yawwa, why am I crying? Me yasa nake kuka ne? Bayan dariya zan yi kuma na kama kuka. Why am I? Me yasa? Number two, is he ɗinmu sai mu sa why. Why is he? Me yasa yake? Shi kenan muke magana a kansa. Namijin da baya nan, baya wajen da muke magana ko? Why is he? Me yasa yake? Sai mu ƙarasa misali. Why is he playing? Playing, wasa. Me yasa yake wasa? Why is he playing? Me yasa yake wasa? Number three, na uku, is she? Is she, sai mu sa why ya kuma me? Why is she? Why is she? Me yasa take wani abu? Why is she cooking? Me yasa take girki yanzu bayan dare yayi ko wani abu? Yawwa, why is she? Me yasa take? Number four, is it ɗinmu sai mu sa why ya koma me? Why is it? Why is it? Why is it? Wato me yasa abun yake? Sai mu sa mu karasa abun da mu sa. Why is it? Me yasa yake? So number five, na biyar, are you ɗinmu sai mu sa why. Why are you? Why are you crying? Me yasa kake kuka? Yawwa, why are you? You, kai kenan ko ke wanda muke tare da su, mutum ɗaya. So number six, na shida, are we? Are we, sai mu sa why ya koma me? Why are we? Why are we? Wato ma'ana me yasa muke? Yawa, me yasa muke wani abu? Why are we? Me yasa muke? Number seven, na bakwai, are they ɗinmu, are they, sai mu sa me? Why kuma me? Why are they? Why are they? Me yasa suke yin wani abu? Me yasa suke? Me yasa suke? So wannan shine ɓangaren why. Why. Saura ɓangaren me? Where. D ɗinmu a je a yau na where. Wannan ba zan yi na where ba tun daga shi canja why ɗin za a yi koma where.
Misali, mu goge wannan y ɗin, mu goge ta, sai mu sa ya koma mai waya a ina. To duk haka za a zo a canja musu, a yi wannan aiki na bayar. Yauwa, a gyara, a rubuta, a yi mun su, a aika musu comment section nan ƙasa a ban amsa. Yauwa, a yi mun na waya. Yauwa, so wannan shine ƙarshen darasinmu na verbs to be, shi ma wanda ake amfani da shi yau da gobe a magana a koda yaushe, kowace rana, kowane lokaci. So wannan shine darasinmu na ƙarshe. Darakta ke magana. Ina fatan za mu haɗu a wani sati domin a ganin shiri na gaba. Kuma kada a manta da subscribe. Yauwa, danna subscribe, a danna wanda bai danna ba, amma in ka saka ka danna shikenan za ka samu bidiyo, baka da matsala. Amma wanda bai danna ba sai ya danna subscribe. Yauwa, a danna like, a comment duka, a share da a tuturawa yan uwa da abokan arziki domin su amfana, su sani, su gane. San ana karatu duk sati a wannan makaranta ta mu ta Talamiz Learning and Information Center. So ina yi muku fatan alheri, a mu haɗu a darasi na gaba. Ni ne naku a kullum Abdulrashid Muhammad Talamiz, Darakta. Na gode. Bisalam.